To fa masu sauraro, a yanzu nan za ku ji manya-manyan wasiyoyin da Muhammadu Buhari ya bari, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Baba Buhari, inda ya mutu ya rasu, sannan kuma ya bar wasiyoyi masu ɗimbin yawa wanda har sun kai kimanin guda bakwai. Tabbas kamar yadda aka faɗa, duniya 'yar akuya ce, kuma kamar yadda aka faɗa, tabbas duniya ba ta da tabbas, shi yasa ake yawan gayawa dukkan wani mai mulki ya ji tsoron Allah. Amma akwai talakawa da yawa waɗanda suka je gidan maza, wasu kuma aka kashe su, wasu kuma aka ɓatar da su, wasu kuma aka je aka ajiye su ba don komai ba saboda kawai sun gaya wa wasu 'yan siyasa kan cewa su ji tsoron Allah. Kuma a duk duniya babu inda irin wannan abubuwa suke faruwa illa a cikin ƙasarmu ta Najeriya, Najeriya ƙasarmu ta gado. A yanzu nan za ku ji manya-manyan wasiyoyin da Muhammadu Buhari ya bari kan idan ya rasu ga fa abubuwan da za a yi mishi kafin ma a kai shi kabari. Muhammadu Buhari akwai abubuwan da ya faɗa. Na farko ya faɗi cewa bai yadda wani babban ɗan siyasa in dai ya taɓa taka wani mataki na siyasa, in dai ya taɓa taka wani mataki na siyasa, bai yadda ya sallaci gawarsa ba. Shin menene dalilin wannan wasiya ta Muhammadu Buhari? Sannan kuma ya bayyana cewa bai yadda idan har wani ɗan siyasa ya taɓa taka wani mataki na siyasa ya rungumo gawarsa ya sa shi a cikin kabari ba. Menene ya sa Muhammadu Buhari ya bar wannan wasiya? Sai dai abin da aka yi mamaki a nan shine, kamar yadda ya faɗa, ba a ga wani ɗan siyasa ya sallaci gawarsa ba, sannan kuma ba a ga wani ɗan siyasa ya ɗauko gawarsa ya saka ta a cikin kabari ba. Sai dai an ga 'yan siyasa suna ɗebo ƙasa suna zubawa domin cike kabarinsa a daidai lokacin da aka saka shi kenan. Kuma sannan an ga 'yan siyasar da suke wato kamar kallon gawarsa, amma ba a ga wanda irin gumi gawarsa ba. Tabbas wannan abu ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki. Sannan sai abu na uku shine kan cewa yana matuƙar roƙo talakawan Najeriya da masu kuɗin Najeriya, ga dukkanin wani wanda ya mulka a daidai lokacin tenuwarsa, yana matuƙar roƙo kan cewa ya yafe mishi. Wannan ita ce wasiya ta uku da ya bari. Sannan sai wasiya ta huɗu wanda ya bayi cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yana roƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan cewa ya sassauta wa talakawan Najeriya duba da abin da shi ya kasa, kama ɓangaren tsadar rayuwa, ɓangaren tsadar man fetur, ɓangaren tsadar shinkafa, ɓangaren tsadar masara, ɓangaren tsadar wake, ɓangaren tsadar gero, ɓangaren tsadar waken suya da dukkanin dai wani kayan masarufi da talakan Najeriya yake amfani da shi. Muhammadu Buhari bayan ya sauka daga kan kujerar mulkinsa ya gano cewa tabbas talakawa suna cikin wani mummunan yanayi, talakawa suna cikin wani mummunan hali, da haka yana matuƙar roƙon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da zarar ya mutu a gaya mishi cewa ya sassauta wa talakawan Najeriya, domin talakawan Najeriya idan har aka tafi da mulkin a haka to fa akwai gagarumar matsala ba ƙarama ba, kuma za a fara ganin wannan matsala tun a duniya kafin a je lahira. Sannan sai wasiya da ya bari ta biyar. Wasiyarsa da ya bari ta biyar ita ce ya tabbatar da cewa bayan wato ya roƙi yafiya, ya ce dukkanin dukiyarsa a raba ta gida uku. Idan aka raba dukiyarsa gida uku, kaso ɗaya a baiwa magada, kaso ɗaya a sa ta a dukiyar baitulmali ta talakawa kenan, ma'ana a cikin asusun gwamnati domin a yi wa talakawa aikin da ya dace. Kaso biyu kuma a kai su gidajen taimako kama irin na gidan marayu, sannan kuma akwai gidan guragu, akwai gidan kutare, akwai gidan makafi, akwai gidan kurame da dai sauransu, da kuma irin makarantu na gwamnati waɗanda suke matuƙar buƙatar taimako, da kuma irin makarantu na allo, ma'ana makarantun addini kenan, waɗanda suke matuƙar buƙatar taimako. A taimaka da wannan dukiya a rarrabawa wato waɗannan mabuƙata. Tabbas Muhammadu Buhari ya bar gagarumar wasiya, kuma wannan abu da ya yi matuƙar taimakawa. Sannan sai abu na shida. Abu na shida shine wanda ya faɗa, ya ce motocinsa da yake hawa ya lamunce, kuma sannan ya bar wasiya kan cewa lalle lalle a raba su a guraren da za su yi amfani. Guraren da za su yi amfani su ne wato guraren da za a taimakawa talakawa zalla. Shine ma'ana motocin kamar yadda ya bar wasiya, ya ce motarsa a ɗauki motoci guda biyu a rabawa wato kamar makabartun da suka yi nisa da cikin gari, domin a dinga ɗiban gawawwaki ana kai su makabarta a daidai lokacin da aka fuskanci matsala kama irin ta wato irin 'yan bindiga da suke kashe mutane, ko kuma irin dai wato 'yan ta'adda ko masu garkuwa da mutane da suke kashe mutane a jeji. Ya ba da umarnin cewa ya ware motoci guda biyu domin a dinga ɗiban wato wa'innan gawawwaki ana kawo su cikin gari domin a yi musu sutura. Sannan sai abu Na bakwai wanda Ibari ya ce tabbas ragowar motocinsa a kai su guraren da aka tabbatar da cewa za su matuƙar rage mishi zunubi, sannan kuma za su yi matuƙar wato sa shi cikin salama, shine kamar wato guraren da ya faɗa su ne kamar gidan marayu ko kuma wato gidan kutare ko kuma gida dai haka na nakasassu wanda za a taimaka wa talakawa waɗanda ba su da ƙarfi. Wayannan su ne kalar wasiyoyi guda bakwai da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Baba Buhari ya mutu ya bari wanda ya.